Godiya ta tabbata ga Allah mai kyautatawa, mai karamci, ma'abocin falala da alkhairin da yake ga mai kowa. Na shaida babu wani abun bauta da haƙƙin ya cancanta a bauta masa sai Allah subhanahu wataala shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya. Ya shar'anta mana shari'o'i ne dan bayi su samu abin da za su gyaru da su. Ya shirya nuna mana abun da zai tsira da mu ranar gobe kiyama. Ina shaida Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda babu wani alkhairi face ya nuna mana shi, babu wani shari face ya gargaɗar da mu shi. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayansa da dukkan sahabbansa baki ɗaya har zuwa ranar sakamako. Yan uwa, yau 27 ne ga watan Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, 2 ga watan 8 2024. A babun da ya shafi abun ɓangaren Allah subhanahu wataala ba a makara. Da haka nasihohi ne guda 10 takaitattu ga shugabanni da ya kamata ko ya wajaba su riƙe da su, fatan Allah ya sa ya kange mana wannan zanga-zanga wacce ta dace ko ce ko wacce bata dace ba, ma'ana ta limana ce ko ba ta limana ba. Ga wasu shawarwari daga musulunci, daga Allah da Annabin sallallahu alaihi wasallam ga shugabanni, in dai sun ɗauke su, to Allah zai kange mana wannan musibar ta zanga-zanga, ko da wacce ta dace ce ko wacce bata dace ba, ko ta limana ce ko wacce ba ta limana ba. A ita ya ku taron al'ummar musulmi, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro dangane da abin da yake aukuwa a ƙasarmu na zanga-zanga, ta lumana ce ko ba ta lumana ba. Muka ga bari wa shugabanni musamman wannan su ake wa nasihohi guda 10 domin ko Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan musiba ta kau. Nasiha ta farko ita ce shugabanni kusan cewar nauyin da aka ba ku za a tambaye ku gobe kiyama. Wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Allah ya ce rantsuwa da ubangijinka duk za mu tambaye su baki ɗayan su ga abin da suka kasance suna aikatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkaninku akwai amana da Allah ɗora muku, dukkaninku sai an tambaye ku gobe kiyama amana da Allah ɗora muku. Sai ya ce shugaba, duk inda ka samu kanka shugaba, tun daga shugaban ƙasa har zuwa shugaba a ko'ina, amana ce Allah ya danka maka, kuma ka sani Allah sai ya tambaye ka gobe kiyama akan amana da ya danka maka. Saboda haka in kuna tuna cewar akwai tambaya gaba ga Allah gobe kiyama, wannan zai taimaka ku yi wa al'umma abin da za su zama ba za su yi muku zanga-zanga ba. Abu na biyu, sanin cewar wannan shugabanci amana ce, amana ce, ɗauka cewa amana ce. Allah ta'ala ya ce inna la ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah fa yana ta umartun ku ku ba da amanan nan ga wanda suka cancance ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim ya ce shugabanci amana ne, kuma a ranar alkiyama sai ya zamo kaskanci da nadama in ba wanda ibada haƙƙin shugabancin yadda ya kamata ba. Abu na nasiha ta biyu ita ce jin tsoron Allah. Shugabanni, ku riƙa jin tsoron Allah, ku sani shugabanci nauyi ne, jarrabawa ce Allah ya jarrabe ku cikin miliyoyi. Allah ɗauko ka ya ce kai ne shugaba ko a ƙasa ko a jiha ko a ƙaramar hukuma. Da haka ka ji tsoron Allah, sai ku yi haƙuri da ku ci jarrabawa da Allah ya muku, sai ku ga Allah subhanahu wataala ya saka muku ranar da ba dukiya da ɗiya ba sa amfani. Saboda haka ku dawwama wajen tsoron Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wani ji tsoron Allah, abin da isa a gaba Allah zai bashi mafita. Da kun sako Allah a cikin al'amarin ku, za ku ga Allah ba ku yadda za ku warware wannan matsala cikin kankanin lokaci. Kuma ba a makara abin da ya shafi Allah subhanahu wataala. Da an tuba yanzu an dawo yanzu akai, Allah subhanahu wataala dama ya kira kansa at-tawwab ne, sai ya karɓi tuba sai ya gyara matsalar. Nasiha ta uku ita ce a riƙa kankan da kai da tawaru, a kiyaye alfahari da girman kai da nuna isa da rayuwa ta ƙasaita. Ba daɗi mutane na cikin irin wannan yanayin, ko kuma su riƙa kallon ku kuna rayuwa ta ƙasaita, ta alfahari, ta girman kai. Saboda haka ko da za lalle ba za ku iya daina ba, to ku riƙa ɓoye musu. Al'umma ba sai sun ga irin yadda kuke rayuwa ba. In ku ɗau wannan nasihar, ita ma za ta taimake ku wajen cewa al'umma su kange daga yi muku zanga-zanga ko yi wa al'umma zanga-zanga. Allah ya ce wala tusair khaddaka lin-nasi wala tamshi bil ardi marha inna la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur.
Ka daina kau da kai kana hura mutane hanci, ka daina tafiya a bayan duniya kana ƙasaita, kana taƙama, kana nuna kai ka isa. Allah fa baya son masu irin taƙama da hura hanci. Sannan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku riƙa annabiyan wahayi, ku riƙa tawaru'u, ku riƙa kan da kai, dan kada sashi tashi ce zai zalunci sashi, kuma dan kada ɗaya wani iji riƙa cewa zai wani alfahari. Nasiha ta uku, ku kiyaye cin kayan gwamnati. Annabi Allah ta'ala ya ce wa ma kan nabiyyin an yagul wa man yaghul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Bai halatta ga kowane annabi ya ci gululu ba, ya ɗau kayan gwamnati. Duk wanda ya ci kayan gwamnati zai zo da abin da ya ci kayan na gwamnati ranar alkiyama ɗauki a wuyansa. Kuma ku ji hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran ya ce, ya ku mutane, duk wani muka bashi wannan aiki, muka naɗa shi muƙami, ya ɗau wani abu ko ya ɓoye wani abu, ko da misalin allura ce ko sama da haka, ya ci gululu, sai ya zo da wannan abun gobe alkiyama a wuyansa. Wani mutum an naɗa shi a lokacin a muƙami, da ya ji haka sai ya zo ya ce, ya Rasulallah, ni dai a sauke mu wannan muƙami. Annabi ce, me ya faru? Ce, na ji kana cewa kaza da kaza. Ce, wallahi ko na ƙara nanatawa, lalle duk wani muka bashi wani aiki ya yi shi yadda aka ce, kaɗan ko mai yawa, kai taɓa komai. Abin da aka bashi nasa ya ɗauka, amma abin da aka ce hana shi kar ya taɓa. In ba haka wallahi ko allura ce ya ɗauka na gwamnati, sai Allah subhanahu wataala ya sa ya zo da shi gobe kiyama a wuyansa. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa da Allah zai bashi shugabanci cikin al'umma ya mutu, lokacin da ya mutu yana cuta al'ummarsa, yana musu wuru, ba ce sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Nasiha ta shida, yin adalci. Adalci kamar yadda ya sha gabata shine babban abin da ke kawo kwanciyar hankali da nutsuwa da samun kwanciyar hankali ga wannan shi ke shugaba ko shugabanni da talakawa. Allah ya ce wa za hakamtum bayna nasi an tahkum bil adl. In za ku hukunci, za ku kawo tsari cikin al'ummar mutane da kuke shugabanta, ku musu adalci. Allah a wani gu ya ce ku yi adalci, Allah na son masu adalci. Nasiha ta shida, ta bakwai ita ce tausayawa, sassauci da tausayawa, sassauci da tausayawa. Malamai sun ce wannan addinin musulunci ya sa tsarin mulki da shi shugaba zai bi wajen tafi da talakawansa, sai sa lamba farko shine ka tausaya wanda kake shugabanta, ka yi musu afuwa, ka yi ka riƙa kawo musu da abin da zai musu kunci da sauƙa musu duk wani abu da zai kawo tausaya musu da maslahar su ka musu. Wannan shine babban lamba ɗaya na tsarin mulkin musulunci da Allah ya ɗora shugaba. Ku duba bayan Allah, Allah shi ya halitta mu, mamallakin mu ne, yana da ikon yayi da ga dama da mu, amma ya ce sa yuridu la bikum yusra wala yuridu bikum usra. Allah sauƙi sauƙi yake so a kanku, baya son kunci a gare ku. In har Allah da yake ubangijinmu ne, mahaliccinmu ne, sai da iga dama da mu, amma ya fi son mu da sauƙi, me zai sa kai nan Allah ya baka dan wani yanki na mallakan mutane, abin da bai taka kara ya karya ba za ka sassauta musu ba? A sassauta musu. Allah ma a wani hadisi, Allah wani hadisin a Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah, inna Allah rafiqu yuhibbu rafiqa fil amri kulli. Allah mai tausayawa ne, yana son komai a tausaya. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah mai tausaya ne, yana son tausaya, kuma Allah ina bayarwa in an tausaya abin da ba zai bayar ba in an kuntata. Shi sa aka ga cewa da aka kuntata aka cire tallafin nan, shi sa aka ga Allah ya hana abin da ake nema. Domin dai shugaba ba zai iya shugabanci ba kwanciyar hankalin al'ummarsa. To ba sa cikin kwanciyar hankali. Da haka tunda wannan abu matsala ne, kuntatawa ne, a canza a musu. In ma wanda ake ba tallafin nan, wanda ake ba subsidin nan, a ƙara musu ma. Domin dai yanzu haka ba su kai miliyan 1 ba waɗanda suke cinye subsidin da. Yanzu kuma miliyan nawa suke kuntace. Da aka ƙara musu dubbai ko miliyoyi mu ji sauƙi. Allah a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah fa ya ba ku mulkin nan ne don ku zama masu tausaya, ba don masu kuntata ba. Da ku karɓi wannan nasiha, ku tausaya al'umma, ku tausaya al'umma, ku tausaya al'umma shugabanni, ku tausaya al'umma shugabanni, ku dawo da subsidin nan, nairan nan, a dalan nan tsinanniya, a mai da ita koda 1,000 ne. Ka same ta kai shugaban ƙasa yanzu akan naira 700, to kai ƙarin 300. Ku tausaya al'umma, shine ginshiƙin tushen mulkin al'umma. In dai ba za ka tausaya al'umma ba, Allah ya baka mulki, ba za ka gama lafiya ba. Al'umma da kake shugabanta ba za su zauna lafiya ba. A nasiha ta bakwai ita ce a daina tozarta al'umma su zama, a daina yadda za a yi al'umma su zama wasa cin abinci. Dukkan yana da alaka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya ce ya isa mutum iya zunubi a ce ya tozartar da wanda haƙƙinsa ne ya ci da shi. Mu fa dukkanin mutanen ƙasar nan, shugabannin ƙasar nan, mu iyalanku ne. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kana da iyali, iya zunubin da zaka ɗauka a ce kai sanadin wani bai ci ba. Saboda haka dukkan shugaban ƙasa, dukkan mutan ƙasar nan iyalanka ne mu. Da haka Annabi ya ce a gaya maka tozarci ne iya zunubin da zaka ɗauka a ce ka bar a ƙasar nan bai ci ba. Ƙara a ce in mutum ƙaddarar Allah ce ta sa bai samu ya ce, amma ba da sababin ku ba. Nasiha ta tara, ku riƙa karɓar shawara, ku riƙa karɓar shawara. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta shi ishi, Allah ya ce da shi wa shawarhum fil amr, ka riƙa shawara, ku riƙa karɓar shawara al'umma. Sannan a asar ana cewa wala nadima minista shara, in dai mutum yana neman shawara ba zai nadama ba. Da Allah ya sa kafin ka cire abin nan cikin 'yan sakanni da ka ce ka cire, da ka tsaya kai shawara, kila ba za a baka wannan shawara ba. Shi sa da an ce duk wanda yake shawara ba zai nadama ba. Kenan in mutum bai shawara ba sai ya yi nadama. Nasiha ta 10 ta ƙarshe, ku riƙa karɓar nasiha. Ku riƙa karɓar nasiha. In an muku nasiha ku riƙa karɓa. Wannan su ne nasihu guda 10 ne in malamai suka ce in dai shugabanni sun karɓe su, to in Allah ya yarda irin wannan fitintunu da muke gani, to Allah zai sassauta mana su, kuma Allah zai mana maganin su. In Allah ya ga an yi irin waɗannan abubuwa ko an kwatanta, to dama mallaka zuciyar gabaki ɗaya ta al'umma ta halitta a hannun Allah take. Sai Allah ya canza zuciyar kowa ya duk tsiyarsa, sai Allah ya canza zuciyarsa ya kwantar da hankalinsa ya ga ba a yi wannan fitintunin ba. Amma Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. In fa ba dawo an gyara abubuwa ba, to fa babu yadda za a yi. Allah ya kiyaye. Dangane da masu zanga-zanga, ga wani saƙo ɗaya ko nasiha ɗaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A Anas, Allah ya ƙara masa yadda, a zamanin Hajjaj, saboda yadda Hajjaj yi amfani da powers ta gwamnati riga karkashe mutane, shi a zahiri ma yake kisan, ba irin wannan kisan mummuke ba. Sai mutanensa suka taru suka ce, ya Anas, ka ga yadda muke ciki, ya zami ne? Sai ya ce, kun ga, ku je ku yi haƙuri. Duk abin da ku gani a yau, ko irin zamun da kuke gani yau, ko irin nau'in mulkin da kuke gani a yau, to wallahi wannan zai zo nan gaba sai ya fi shi muni. Sai ya ce, isbiru, ku je ku yi haƙuri. Ce wannan magana da na gama ku na ce ku yi haƙuri, wallahi da kunne na ji Annabi ya faɗi haka. Saboda haka ku yi haƙuri, ku yi haƙuri masu zanga-zanga. Babu mai ba da shawara ta mafita kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ga shawarar da Annabi ya ba masu zanga-zanga, ai haƙuri har ma haɗu da Ubangiji a aljanna. Ai haƙuri, ai haƙuri har ku haɗu da Ubangijinku. Ana sai ce da kunne na ji Annabi ya faɗi haka. Wannan rigima ba za ta ba mu mafita ba, ba za ta ba mu mafita ba. Ai haƙuri. Ba kuma ana haƙuri ba ne wallahi don goyon bayan gwamnati, domin haƙƙin duk wani isa ne ga al'umma yadda za su samu mafita duniya da lahira. To mafitar ta duniya da lahira ita ce a karɓi shawarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shawararsa kuma ya ce ai haƙuri, ai haƙuri. Yace alaika as-sam'u wa ta'a fi usrika wa yusrika wa mashidika wa makarhaka wa atharatan alaika. Dan Allah ku ji ƴan uwa, wannan ma shawara Annabi ibada ita ce, kai talaka, na umarce ka, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, na umarce ka umarni mai ƙarfi, ka riƙa saurara duk abin da zaka ji shugaba ya ce ka kasa kunne, wa ka yadda ka bi, in dai ba saba Allah ba ne. Fi usrika, kana cikin kunci ne, ba ka iya cin abinci, sai ka wasu ma sun koma cin ciyawa, yace Annabi ya ce ka ba haka. Wai sirka ko kana cin yalwa, kana cin wannan Allah ya sa alhamdulillah kana iya ci kila ma sau uku, Annabi ya ce duk dai ka ba haka. Kana cikin nishaɗi, Annabi ya ce kai haƙuri, kai biyayya a haka. Wa makarha, ko kana cikin damuwa irin yadda kusan kowa a ƙasar yanzu yake ciki, cikin damuwa da kunci, ko da mai shin wani lokacin kaga a kunci yake, ballanta ne mara shi. Annabi ya ce duk ku haƙuri. Sai ya ce wa asratan alaika, haka in kaga ana fifita shugabanni suna fifita su kansu sai su sai 'ya'yansu, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ku haƙuri haka. Wannan shine shawara ga su masu zanga-zanga. An san yawancin su Allah ba sa nan, amma dan Allah isa musu da saƙo, iya gaya baba, baba gaya wa iya, da haka har kai kunnensu a ce ga shawara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi haƙuri.
Ai haƙuri, mafitar kenan. Ko babu wanda zai baka shawara ka bi ta ka samu mafita duniya da lahira sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ku an ƙi ji shawara Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya kiyaye, ba za a ki gani ba. Allah mu wafaka da ni da ku baki ɗaya. Allah gafarta mana, Allah sassauta mana wannan yanayi da muke ciki, Allah ya sassauta mana, Allah ya mana maganin sa. Duk abin da zai warware wannan matsalar, Allah subhanahu wataala kai ka san shi, Allah ka mana shi, ko a gun shugabannin ko a gun duka, Allah kai mana maganin sa. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yi mana maganin waɗannan abubuwa. Allah ka fitar da mu daga wannan kunci, wannan tashin hankali da zaman ɗarɗar. Allah subhanahu wataala ka kubutar mu da shi, kai mana maganin sa. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Jami'an tsaro suna ba da shawarar cewar in an yi sallah da Allah kowa ya tafi, saboda kun san irin wannan waɗanda suke marasa kirki za su fake da taron kirki su wani ta'addanci, suke sannan suke ba da shawara cewar don Allah kowa ya tafi inda da dama. Kuma Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, in an gama sallah kowa ya tashi ya tafi. Saboda haka suna ba da shawara dan Allah da an gama sallah, irin taron nan da ake ana tattaunawa ko na wasu matsaloli ko na hira, suna ba da shawara dan Allah kowa ya tafi gida. Allah ya taimake mu, Allah ya mana maganin abubuwa. Sannan shugabanni suna ba da shawara a shiga addu'o'i da kunuti akan Allah subhanahu wataala ya mana maganin wannan bala'i. Sallu wa sallimu ala fadl khalqillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Salatu.